Na wannan ƙaramar hukuma mai albarka kuka nuna mana. Na biyu, ba za mu manta ba, a 2023
A ga yau fa gaba ɗaya ba mu da mai hutu.
tarihi yana nan
Eh?
yadda mu yayin da muka fito muna neman ƙuri'unku, muka zo wannan fili mai albarka,
Yayi? Sadiq ARTV?
muka yi gangamin taro tare da ku,
Eh, amma ban gan shi ba. Haka shi yanzu wancan yaron Aminu ofisa tufa ya zo ya abin da ya kamata.
muka faɗa muku irin yanayin ayyuka da muke so mu muku na alheri a wannan ƙaramar hukuma.
Eh? Tsoro an ba kuɗi ka sai kamera ka sai kamera amma ba ka yi abin da ya kamata.
A wannan lokaci, kusan taron da muka gani a yau, sai mu ce kwatankwacin wannan taro ne na neman yaƙin zaɓen mu a wannan lokaci. Wannan yana nuna mana cewa ƙaramar hukumar Tofa ta jam'iyyar NNPP ce kuma ta Kwankwasiyya ce. Saboda haka mazanku da mata, babu abin da za mu ce muku sai mu ce Allah ya saka muku da alheri. A yau ina so na gaya muku ko kuma mu tuna muku abin da kuka sani. An yi zaɓe, kun zaɓi gwamna a rana ɗaya da ɗan majalisar jiha. Kun kaɗa musu ƙuri'o'i, kun zuba a cikin akwatuna, kuma an faɗa a ƙarshe cewa gwamna da ɗan majalisa su suka ci zaɓe a ƙaramar hukumar Tofa. Amma abin mamaki shine da za a zo daga baya a ce wai ƙuri'un da kuka zuba musu wai na boge. A gidan waye ƙuri'unku suka zama boge? Wannan ku kun san ƙarya ne, kun san zalunci ne. Kafin a yi wa ɗan majalisar jiha, sai da aka yi wa gwamnan ku wannan ƙage na ƙarya. Ƙaramar hukumar Tofa tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙananan hukumomi wanda muka samu ƙuri'u na Allah da Annabi na gaskiya. Saboda haka wani mutum ya fito ya ce wai akwai ƙuri'un boge, wannan mutumin ni ina ga kamar yadda ake cewa a kai shi asibitin Dawanau, to ina ga wannan mutumin ya kamata ya zo. Amma saboda muna so mu nuna wa duniya cewa mutanen jam'iyyar NNPP mutane ne haziƙai masu tsoron Allah waɗanda ba su san wani abu cuwa-cuwa ba, sai muka tafi kotu. Mun je kotu ne domin mu ƙwato muku ‘yancinku, ku musamman da kuka yi mana dangwale. Da mun ƙyale waɗannan azzaluman sun tafi da sunan cewa ƙuri'un boge ne, to ina ga da yanzu Allah ne kada ya san yanayin da mu da ku muke ciki na baƙin ciki a wannan jiha ta Kano. Wannan shine babban dalili da ya sa muka je kotu. Ta ɗaya ta ce kaza, mu mun san ƙarya ne. Muka je ta biyu ta ce kaza, mu mun san ƙarya ne. Muka ce to akwai kotu ta dattijan alƙalai, kotu ta alƙalai masu imani, kotu ta ƙwato wa talaka da wanda aka zalunta haƙƙinsa. Saboda haka muka tafi kotun ƙoli wacce ake cewa Supreme Court. Allah muna gode maka, muna ƙara gode maka, muna gode wa al'ummar jihar Kano.
Mata kun taka rawar gani a wannan shari'a tamu. Ba za mu manta da rawar ganin da kuka taka ba. Matasa kun taka rawar gani. Maza da mata kun fito kun nuna wa duniya ba ku yarda da zalunci. Muna gode wa malamai waɗanda suka fito suka haɗu da ku aka dinga mana addu'o'i na Allah ya tsaya mana. Kuma muna gode masa ya tsaya mana a yau tarihi ya canja, wannan da daram daram ta tabbata a jihar Kano. Wannan abin ku rubuta ku ajiye, idan Allah ya yarda sakayyar da al'ummar jihar Kano za su gani daga wajenmu ba ƙarama ba ce in Allah ya yarda. Ku rubuta ku ajiye alƙawarurruka da muka ɗauka a wannan ƙaramar hukuma wacce tuni mun fara aiwatar da su, in Allah ya yarda sai mun dire. Kuna jeji asibiti na bayan Allah. A kori mutane likitoci na gari, a kori su kansu marasa lafiya, waya mai da shi asibitin mahaukata, babu gaira babu dalili. Mu mun san a dawakin a wannan ƙaramar hukumar Tofa, a duk wannan taron babu mahaukaci, kuma in Allah ya yarda ba za a samu mahaukaci ba. Kuma inda mahaukaci haƙƙi ne a lura da shi, haƙƙi ne a tabbatar cewa an ba shi magani ya samu lafiya. To duk wanda za mu kai Dawanau ku yi haƙuri, zan ba shi magani domin ya sha ya warke ya koma. Ina so na yi amfani da wannan dama mu ƙara gaya muku. Ita wannan makaranta wacce mu muka gina ta, mu muka gina ta, ina kwamishina ni na gina wannan makaranta. Na san muhimmancinta musamman ga matasa maza da mata. Kuma kamar yadda aka faɗa, mun dawo da wannan makaranta za a ci gaba da karatu. Gaya muku, banda wannan akwai babban makaranta ta horar da karatun addinin musulunci, ita ma tana nan mu muka yi ta. Ko da za mu wuce yanzu mun ga yadda aka lalata ta, za mu gyara ta tun da yanzu mun dawo daram daram, in Allah ya yarda za mu gyara ta. Kuma za mu ɗebi matasanku mu zuba su su yi karatu na addinin musulunci in Allah ya yarda. Wanda wannan asibiti wanda muka yi muku alkawarin Allah ya ba mu dama za mu inganta shi mu mai da shi babban asibiti. Akwai ƙarin asibiti Wanda ɗan majalisar tarayyar ku shi ya wuce muku gaba aka gina wannan asibiti. An kashe kuɗi ya fi wannan asibiti, an kashe fiye da naira biliyan 2 a gina shi. A yanzu mun yi magana da shi, mu ma gwamnati za mu zo mu ƙara zuba kayan alatu, kuma nan da 'yan sati kaɗan za mu zo mu buɗe muku wannan asibiti. Mu ne muka gina muku wannan tagwayen tituna wanda ya taso daga babban titi ya zo cikin garin Tofa. Yayin da nake shigowa, na yi mamaki, na ga falafalan tun wanda muka sa ne na wuta, ko bol ɗin ba a sa ba ko guda. Muna cikin mota, na ce a kirawo kwamishinan ayyuka da gidaje, a tabbatar an dawo wannan titi an kammala shi, an sa fitilu. Ina gaya muku, in Allah ya yarda, ku bani sati 2. Kiwon lafiya, wannan asibiti da za mu buɗe na haɗin gwiwa da wannan rabin dole. Mata, muna yi muku albishir cewa haihuwan nan da muka ce kyauta za mu shigo da ita wannan sabon asibitin. Haka harkar ruwan sha, ita ma muna nan in Allah ya yarda za mu. Kuma nan ba da daɗewa ba za a samu canjin yanayi na shugabancin ƙaramar hukuma in Allah ya yarda. Wa'adi ya yi, shekara 3 ta ƙare musu. Mu kuma mun yi haƙuri, mun ce lokaci ne, to yau lokaci ya zo. Nan da sati 2 shugabancin ƙaramar hukuma zai tafi. Ko mutum ya ƙi, sai ya tafi. Za mu yi sabon shugabanci a ƙaramar hukuma wanda ku daga cikinku mutane na gari ku ne za ku shugabanci ƙaramar hukumar ku da kanku da kanku. Ba wani bare da za mu kawo muku. Kuma sai wanda yake kishin ku, yake son ci gaban ku za mu haɗa. Kuma in mun kawo su, za mu yi ƙwaƙƙwaran haɗin gwiwa ta yadda yake da su da mu za mu tsaya mai muku aikin da ya kamata. A ƙarshe, saboda magariba ta, ina so na gaya muku a yau a wannan ƙaramar hukuma mai albarka, ga mu a gabanku, mun dawo domin mu ƙara gaya muku wancan zaluncin da aka yi, aka ce wai sai an sake zaɓe a akwatuna 15 a mazaɓu a wannan ƙaramar hukuma. To mun ji mun ɗauka mun zo za a sake zaɓe a akwatuna 15. Amma waɗannan akwatuna dama naku ne, na NNPP ne. Mun zo ne mu nanata muku, gidanku ne, ɗakinku ne, akwatunanku ne.
Zoro. Me a hannun chief dai. Me a hannun protocol.
A fito ranar 3 ga wata, ranar Asabar, duk wanda yake da haƙƙi na waɗannan akwatuna guda 15 Jama'a maza da mata, ku fito, ku bi layi, ku kaɗa ƙuri'arku domin ku dawo da ɗan uwanku mai albarka, Honorable Muhammad Bello Butu-Butu kan kujera.
Wai, zo. Haji.
Muna so mu gaya muku, wannan ɗan taliki ɗanku ne, yayanku ne, babanku ne. Kuma ya yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, kun gani, kun yarda da shi. Kuma abin jin daɗi, abin alfahari da ƙaramar hukumar Tofa da ƙaramar hukumar Rimin Gado shine lokacin da aka je aka zaɓi speaker. Na speaker.
Ila na kasa.
Ga Mr. Speaker, Honorable Ismaila Falgore. Yayin da aka zaɓe shi speaker, kakakin majalisar jiha, sai aka shiga aka ce to a ƙulla ƙofa, a zaɓo wani dattijo mai amana, mai son al'ummarsa, mai son ci gaban matasa maza da mata, mai taimakon addinin musulunci, wanda zai haɗa kan al'umma, a bashi mataimakin kakakin majalisar jiha. Cikin ikon Allah sai wannan abu ya fada a kan ɗanku Honorable Muhammad Bello Butu-Butu. Za ku yadda wannan dama ta subuce muku? Shi ne na biyu a majalisar jiha. Za ku yadda wata ƙaramar hukuma ta ɗauke muku? To muna kira gare ku, a tsaya a dage, a yi abin da ya kamata, a kada ƙuri'u yadda ya kamata. Kuma idan an kada, mu mun san 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya, babu tsoro a tattare da mu a kan abin da ya saboda haka mu tsaya mu kare akwatinmu, mu tabbatar an ƙirga, kuma in Allah ya yarda zuwa 12 rana ku tsaya an yi an gama na gode. In Allah ya yarda 12 an yi an gama, sai dai ku zo kuma yadda kuka yi murna, kuka shiga Kano ƙwanku da kwarkwata, kuka jira tun safe har dare sai da gwamnanku ya dawo daga Abuja. To muna fata wannan karan ma a ƙananan hukumomin Tofa da Rimin Gado za a fito a gangami a murna na cewa ɗanku ya dawo kan kujerarsa Allah. Nake so ya kira mataimakin gwamna ya fito da takardar da take hannunsa, ya gaya mana mazaɓin nan, ya gaya mana akwatunan nan, saboda waɗanda suke waɗannan gurare su sani cewa nan ne ya kamata su je su kada ƙuri'unsu. Sauran al'umma, abin da muke so shine a shiga a taya waɗannan kare ƙuri'u, a hana zalumai yin maguɗi, a nuna musu waɗannan ƙuri'u da su dama yanayinsu na sata ne, a nuna musu mu da ƙuri'u na gaskiya muke amfani, kuma za mu tsaya mu kare su yadda ya kamata. Ina fata yadda muka taru a wannan guri lafiya, za mu gama lafiya, za mu Lafiya.
Saka zona mana. Zare mun nan.
Kuma Allah mai da kowa gidajen su lafiya. A ƙarshe ina so na yi amfani da wannan dama. Akwai bawan Allah da ya zo nan ƙasa da tijo, wanda waɗanda suke nan ba su gan shi ba, domin nan ake kalla. Shi yasa ni kuma na juyo nan, saboda nan ne inda jama'ar suke, kuma na bayana suna gano ni, suna jin abin da muke faɗa. Wannan bawan Allah shine dattijo Alhaji Sani Abdullahi Tofa. Kuna ji Alhaji Sani Abdullahi yana ba da tarihi.
Abin da yake zuciyarsa yake faɗa, yana so ya fito da shi ya rage nauyi. Dangantakarsu da wancan mutum da irin bautar da ya masa, amma kuna je kwanta rashin lafiya, bai ma zaci zai tashi ba, amma aka aiko masa da takarda an kore shi daga aikin gwamnati. Akwai cin amana da ya fi wannan? Abokinka shekara 40 yana taimakonka, ya kwanta rashin lafiya, baka ɗau kuɗi ka ba shi ya je asibiti ba, baka ɗau nauyin iyalinsa ba, amma wai ka kore shi daga aiki. Kuna son irin waɗannan mutanen su ƙara dawowa? To muna so mu ba wa Alhaji Sani Abdullahi Tofa haƙuri, kuma muna gode wa Allah da ya sa mu muka janyo shi muka rungume shi. Kuma muna so mu gaya masa ko a yanzu mun ba shi mukami babba, amma ba zan faɗa ba sai na koma. Muna so ya dawo ya farfado da ƙarfin jikinsa, ya dawo da arzikinsa da martabarsa, ya zo ya ci gaba da riƙe al'ummar wannan ƙaramar hukuma da suke son sa yake son su. Saboda haka muna gode masa, mune masa fatan alheri. Zan miƙa wannan abun magana domin a karanta muku wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kamar yadda mai girma gwamna ya bada umarni, akwai akwatuna guda 15 a cikin mazaɓu takwas da za a sake zaɓen su ranar Asabar 3 ga wata. Akwai Ginsawa a Tofa, Ginsawa cikin gari gindin tsamiya 001. Akwai Ginsawa Dandali Health Post 002, 002. Akwai Ginsawa Dandali shi ma a gurin Health Post 003. Akwai Janguza Army Barracks Primary School na uku 003. Akwai akwatu a Janguza cikin gari shi ma a ɗakin karɓar magani 007. Akwai Kwami ko Kwami a firamare ta biyu shi ma 002 ne. Akwai Tofa Ƙofar Kudu Junior Secondary School 3 015. Akwai Tofa Ƙofar Yamma Islamiyya Primary School. Ana cewa akwatin malami wani 015. Akwai Unguwar Rimi, Unguwar Rimi Islamiyya Primary School, Unguwar Rimi cikin gari 008. Akwai Wangara, ‘yan daɗi, ‘yan kuni, akwatu 006. Akwai Yalwa Ƙarama, Karal Boko 001. Akwai Yalwan Ƙarama, Baburawa, kwanan mai unguwa ne ko kafin mai unguwa, ƙofar gidan mai unguwa 002. Akwai Yalwa Ƙarama cikin gari a primary school, akwati mai lamba 003. Akwai Yalwa Ƙarama cikin gari a firamare ta biyu, akwati mai lamba 004. Akwai Yanoko, akwai Yanoko, Yanoko cikin gari a makarantar firamare, akwati mai lamba 007. Duka waɗannan wurare da aka lissafa, akwati 15, 'yan ƙaramar hukumar Tofa za su yi ɗan taƙolin ƙoli da maciya amana da azzalumai da 'yan daba da 'yan sara suka da 'yan ina da kisa. Nan za a yi ɗan taƙolin ƙoli da su, mu ƙona su da ƙasa a waɗannan akwatuna insha Allah. Assalamu
Na sauka gari.
Amana da izinin mai girma gwamna, mun dawo gangarar wannan taro da za mu buƙaci sabon ɗan majalisar jiha mai wakiltar Rimin Gado da Tofa, kuma tsohon ɗan majalisa, Honorable Muhammad Bello Butu-Butu, domin ya yi zo ya yi jawabin godiya bisa wannan taro ga mai girma gwamna da kuma al'ummar da suka zo wannan wuri.
NNPP! NNPP! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Amana! Kano! Wanda Abba! Abba zama daram! Abba! Wanda Abba! Wanda Abba! Wanda Abba! Da girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano tare da mataimakinsa, da girma shugabana, shugaban majalisar dokoki na jihar Kano, da girma shugaban jam'iyya, da girma yayana, amma ba a majalisa, a shekaru na girme shi, kuma a siyasa ya girme ni. To yayana ne a shekaru a majalisa, kuma yayana ne a siyasa. A sauran yan uwana na majalisa, kwamishinoni da dukkan manyan baƙi da suke a wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To mai girma gwamna, idan daɗi ya yawa, ni ba mu san me za mu ce ba. Domin yau ka ƙare mana wando da taguwa da riga da hula da.